Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. Kuna tare da ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, mawallafin wannan littafi na Magajin Wilberforce. A yau ma dai sabon karatu muka kawo muku na littafin Magajin Wilberforce. Ba tare da ɓata lokaci ba, idan mai saurare bai manta ba, a ƙarshen karatu na baya mun tsaya inda kwatsam ba shiri ba zato ba tsammani sarkin sarki ta bayyana a cikin jami'ar Babila. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba su manya-manyan shehunnai na wannan makaranta suka fito domin su taka mata birki. Daga ƙarshe dai da suka ga cewa da gaske take, suka matsa gefe suka ba ta waje. Lamarin da ya sa a halin yanzu ta fara kaiwa Ahmad hari tun daga waje, ba ma tare da ta shiga cikin ƙofar ba. A daidai wannan lokaci harin da ta tura wa Ahmad na kan iska, Ahmad ya yi tsalle ya juyar da jikinsa zuwa walƙiya, ya narka ƙanƙarar da ta fara yin amfani da ita, sannan kuma ya kauce wa harin. Yana kaucewa harin ya dira a kan Hassanu, amma bisa mamaki kawai sai dukkan ciwukan jikin Hassanu suka ɓace, izzarsa ta dawo daidai, dukkan lahanin da Ahmad ya masa shi ma ya ɓace. Wani sabon ƙarfi ya bayyana a jikinsa, kai ka ce ba a taɓa yi masa rauni ba. A lokaci guda kuma Ahmad, wanda ya kamata a ce shi ne ya kauce wa harin, sai kawai ya ga hannunsa na dama ya fara kumbura, jijiyoyi sun fito burɗin-burɗin, ga jikin izza ga jikin walƙiya, amma duk da haka tsananin zafi ne yake shigarsa kamar ana soya hannunsa a cikin tafasasshen mai. Ba shi da masaniya ko kaɗan akan abin da yake faruwa. Abu kamar wasa hannu ya sintime ya rinƙa ƙara girma kamar ana hura masa iska. Abu na farko da ya fara ɓacewa daga jikin hannun shine izzarsa, sannan jini ya ɗauke, sannan jijiyoyin hannun suka tsinke. Ahmad ya buɗe baki zai yi ƙara, amma ko da ya tuna cewa duk duniya kallonsa take, sai kawai ya rufe bakinsa, ya ciji harshensa har sai da jini ya fito. Babban ɗan yatsansa wanda a yanzu ya fi kansa girma shine ya fara fashewa, jini ya feshi ko'ina. Duk da jijiyoyin hannun sun tsintsinke, amma hakan ko kaɗan bai rage zafin da Ahmad yake ji ba. Bai san me yake faruwa ba, amma ya san wani ne yake taimakawa Hassanu daga waje. Ko ma waye, ya san izzarsa ta haura jemai ta kuma girmi Deba. Wannan izza ba ta da zaren izza, idan ya kalle ta baya ganin komai sai taurari maɗaukaka suna kewaye da ita suna mata ƙawa. Wannan taurari ba su da adadi, ba ma ya iya hango ƙarshensu. A tsakiyar taurarin akwai wani haske wanda yake ambaliya da ƙarfin iko da isa. Ko da Ahmad ya ƙura wa hasken ido, sai ya ji idanunsa sun fara zubar da jini kamar hawaye. Hassanu ya tashi zaune ya dubi Ahmad yana mai cewa, na gaya maka kada ka bari mahaifiyata da su, babu ruwanta da ƙa'ida da doka, domin ita ce dokar kuma ita take yin dokar. Tana kan matakin izza da babu wanda ya san sunansa, matakin izza da ke gaba da Deba, matakin sarakunan farko. Saboda ta nuna wa duniya muhimmanci na shine yasa ta zo da kanta. Amma ina mai tabbatar maka tana daga fadarta duk abin da ya faru sai da yaddarta, kuma duk abin da ta furta sai ya faru. Na san kana matakin yadda aka yi, na san kana mamakin yadda aka yi harin da aka kawo maka ya warkar da ni, sannan kuma duk da ka kauce masa harin yake cutar da kai a halin yanzu. Abin da ake kira da kamalar ruhi kenan. A duk faɗin duniya wanda suke da wannan fasaha ba su fi mutum biyar ba kacal, saboda ƙarfin ruhi da cikar izza. Idan suka ayyana abu a ransu, hatta ƙaddara ba ta isa ta canza wannan abun ba. Harin da aka kawo maka ya same ni Tabbas ni ya samu. To amma kuma niyyar da aka aiko harin da shi kai, saboda haka kai aka turowa. Kaga harin bai same ka ba a zahiri, ni ya samu. Ni kuma da ya same ni sai harin ya juye ya koma magani. Saboda haka hakan aka ayyana, hakan aka yadda ya faru. Wannan shi ake cewa kamalar ruhi, iko da izza irin ta sarakunan da kai ba za ma ka taɓa tunanin mafarkin kaiwa matakin da suka kaiwa. Hassan ya tako a hankali ya tsaya a gaban Ahmad. Kaga yanzu reshe ya juye da mujiya. A yanzu zan rama duk abin da kai mun. Hassan ya tako, Hassan ya kawo duka da hannunsa da niyyar kutuba Ahmad, amma Ahmad ya sa kumburarren hannunsa ya tare. Sannan kafin Hassan ya ankare, Ahmad ya yi amfani da kaban shisu ya sa takobi ya tsinke hannun da ke jikinsa. Ko da an shigar maka, wannan ba zai hana ni kashe ka ba, in ji Ahmad. Ganin abin da ke faruwa, ran sarkin sarki ya matuƙar ɓaci, ta yi tsawa, kai mara kunya. Iskar da ta fita daga bakinta ta haɗu da niyyar da ke cikin zuciyarta ta tarwatsa a hannun Ahmad tun daga kafaɗa har zuwa ƙasa. Maimakon ya ihu, Ahmad ya ciji leɓensa har sai da ya rabe gida biyu ba tare ma da ya sani ba. Ƙarfin izzar sarkin sarki ya tsare shi a waje ɗaya ta yadda ko motsi baya iyawa, sannan kuma ya kasa mayar da jikinsa walƙiya. Wannan ne karo na farko da ya gamu da irin wannan izza mai nauyi wacce ta hana shi ko da numfashi. Sarkin sarki ta ɗaga ƙafa za ta shiga cikin gasar, amma a lokacin ne wani ƙarfin iko wanda ya haura nata ya taso daga doron ƙasa ta farko ya dira a gabanta. Ƙarfin ikon ya juye zuwa idanuwan Ururu guda biyu, ɗaya a sama, biyu a jere a ƙasa. Sarkin sarki ta ɗaga ƙafa za ta shiga cikin gasar, amma a lokacin wani ƙarfin iko wanda ya haura nata ya taso daga doron ƙasa ta farko ya dira a gabanta. Ƙarfin ikon ya juye zuwa idanuwan Ururu guda uku, ɗaya a sama, biyu kuma a jere a ƙasa. Na saman baƙi ƙirin ne kuma babu komai a ciki sai baƙi. Wannan idanu na bayyana dukkan mutanen da ke wajen suka zube a ƙasa cikin biyayya ba ma tare da sansan sun zube ba. Sarkin sarki ita kaɗai ta rage a tsaye, amma ita ma ta ja da baya a firgice, ta zara takobi a lokaci na farko, ta riƙe ta kuma da hannu biyu cikin shiri. A fuskarta akwai wasu wasi da kokwanto a lokaci na farko a rayuwarta. Babu wanda ya san me yake faruwa a wannan, babu wanda ya san me yake faruwa, amma wannan idanu na bayyana. Shi kansa shugaban makarantar wanda ake cewa Shehu Babila, sai da ya fito daga halwar da yake ciki ya kuma bayyana akan iska. Fuskarsa a rufe take da baƙin ƙyalle, amma duk da haka ana iya hangen idanunsa wanda suke ɗauke da zanen takobi a ciki. Ga dukkan alamu shi ma shugaban wannan makaranta izzarsa ta kai, domin yana tsaye a nitse yana kuma kallon abin da ke faruwa tsakanin sarkin sarki da waɗannan idanuwa maɗaukaka. Sarkin sarki ta yi kukan kura ta kai wa idanun sara, takobin tana dira a kan idanun ta daddare ta tarwatse, wata iska ta ɗebi sarkin sarki ta yi jifa da ita. Tana durowa ƙasa, jini ya fara zuba daga idanunta da bakinta da hancinta. Nan take tufafin da na ƙanƙara suka narke, ta miƙe tsaye ta fara kiran manyan ɗalasmai irin wanda aka daɗe ba a ji ba a duniya. Kai wasu daga cikin ɗalasiman ma ba ma a taɓa jinsu ba a ban ƙasa, sai yau take ƙirƙiro su tana kuma kiransu. Nan take surar da ta rabe gida bakwai, kowace sura ta zara takobi suka kewaye idanun. Surorin guda bakwai suka tafa hannayensu a wata irin sifa mai ban al'ajabi, sannan kuma a tare da muryoyi guda bakwai suka fara kiran mutu, mutu, mutu. Kalmar bakinsu ta haɗu da niyyar zukatansu ta hanyar fasahar da ake kira da kamalar ruhi, ta juye zuwa mutuwa, sannan mutuwar ta dira akan idanun guda uku. Sarkin sarki, sannan sarkin sarki ta juyar da ruhinta zuwa sanyin babban sihiri, Ta dira a kan idanun. Gab da afkawa idanun, wata murya ta sauka daga sama doron ƙasa ta farko. Duk wanda ya kawo naƙasa a gasan nan a wannan rana ya mutu. A cikin murya akwai daɗewa da shekaru irin wanda ba za su lissafu ba, sannan kuma a cikinta akwai ƙarfin iko irin wanda ba zai misaltu ba, kawai sai wanda ya ji sai kuma wanda ya gani. Amma mafi mahimmanci shine tsantsar fasaha ta kamalar ruhi da ke cikin wannan murya. Za ka rantse da Allah, wannan murya idan ta ce duniya ta tarwatse, duniyar sai ta tarwatse. Duk wannan ƙarfi an tattare shi waje ɗaya a kan sarkin sarki da niyya a kashe ta. Muryar na gama magana sai kawai sarkin sarki ta tsaya caka inda take. Alamun mutuwa suka fara bayyana a jikin sarkin sarki, gashin kanta ya tashi daga kalarsa ya koma fari fat launin furfura. Fatar jikinta ta yamushe ta tsofi. Dukkan hare-haren nan nata na surorin nan nata guda bakwai suka yamushe, suka yamushe, suka ɓace, suka mutu. Muryar na gama magana sai kawai sarkin sarki ta haɗe waje ɗaya ta fara kiran fasahohi bayan fasahohi kan iska. Wannan fasahohi da take kira domin kare kanta ne kawai, ba don wani abu. Idan mai karatu bai manta ba, wannan fasaha wadda ake kira da kan iska ita ce ƙololuwar fasaha a fannin tsaro, kamar yadda shehun malami Farfesa Kiyalgis yake yi wa waɗancan ɗalibai lakca a kai. Kuma sarkin sarki ita ce wadda ta ƙirƙiro wannan fasaha. Saboda haka idan muka kalli abin za mu ga cewa lallai wannan fasaha, in dai zance ake na tsaro na a kare ruhi da gangan jiki, ya ci a ce wannan fasaha ta yi. Amma hakan bai sa ko kaɗan sarkin sarki ta daina tsofewa ba, jikinta da ruhinta ya kama da wuta. Gashin kanta yana hayaƙi. Ana cikin haka tasu'a suka bayyana suka tsaya a bayan idanuwan nan guda uku suna masu ladabi. Haruta da Maruta Ururu da manyan kwamandoji mayaƙan Jinzidal guda huɗu suka bayyana, kowanne a cikinsu a cikin shiri irin na yaƙi. Sarkin sarki ta ɗaga hannunta sama ta ƙara kiran wata fasaha, ikon tauri. Wannan fasaha a gaba take da fasaha kan iska. A sanin duniya da sanin jami'ar Babila da kuma sanin mutane manya-manyan mutane wanda suka shura a fannin ilimi irin su Farfesa Kiyaljish, babu wanda ya san wannan fasaha, domin kuwa babu wanda yake tunanin akwai ma wata fasaha a fannin tsaro wadda tafi kan iska ƙarfi. To amma a wannan rana sarkin sarki ta bayyanar da wata fasaha wadda take gaban wannan fasaha wadda duniya ta sani. Wannan fasaha ko ba wata bace ba illa fasaha ikon tauri. Wasu hatimai na asalin tauri suka bayyana a jikin sarkin sarki suka kewaye ta. Wannan ya sa tsufan da take ya fara raguwa, amma fa duk da haka tsufan nan fa bai ragu ba, bai ɗauke ga baki ɗaya ba. Magana kawai aka ce ta mutu, amma kuma ta kasa kare kanta daga kamalar ruhin ma'aboci wannan magana. Lallai kowaye ma'aboci wannan magana ya cancanci yabo a fannin iko da izza. A daidai wannan lokaci za ka iya tunanin an gama da sarkin sarki, amma a lokacin ne kawai jikinta ya fara saɓa kamar ta maciji. A hankali duk fatar da ta tsufa sai kaga ta zube ƙasa, gashin kanta ya dawo daidai yadda yake a da kafin al'amarin ya fara faruwa. Kayan haskenta suka bayyana a jikinta. Kai tsaye ta wuce cikin ƙofar asali kamar bata ga tasu'a ba a tsaye. A lokacin wata murya ta ƙara sauka daga sama. Duk taku ɗaya da kika ɗauka zuwa ciki ki mutu. Murya tana sauka. A fusace sarkin sarki ta ɗaga kanta sama tana mai cewa, kai kuyuru sa'ai, idan ka ƙara magana ka mutu. Muryarta ta haɗu da kamalar ruhinta ta yi sama kan doron ƙasa ta farko. Duk abin da ke faruwa, Tasu'a da Haruta da Maruta Ururu da shugaban makarantar Babila suna gefe kawai suna kallo, babu wanda ya shiga wannan al'amari na manya.
Sarkin sarki na rufe bakinta, kowa ya zara ido cikin mamakin rashin kunya da kuma ma rashin tsoro. Tsarin shine in dai kana da izza, tsarin shine in dai kana ƙasa da izzar mutum, baka isa ka yi amfani da kamalar ruhi a kansa ba. Idan ba haka ba kuma abin kanka zai dawo. Cikin rashin tsoro sarkin sarki ta ɗaga ƙafa ta ɗauki taku na gaba, duk kuwa da maganar da Kuyura Sa'ai ya gaya mata. Haka na faruwa, ƙarfin iko mai ɗauke da nauyin maɗaukakiyar fada da ke doron ƙasa ta farko ya sauka a kanta. Yana sauka a kanta, ƙasusuwan jikinta suka fara ɓaɓɓallewa. Ta tafi ƙasa za ta faɗi, amma a lokacin Bihanzin ya bayyana ya tallafe ta. Yana bayyana, fasahar Kuyurin Sa'ai ta kamalar ruhi ta ɓace ta dawo kansa. Nauyin ya danna shi ƙasa, amma a lokacin hoton takobin dawwammamen sara ya bayyana a bayansa. Takobin ta yi kan idanuwan Ururu, inda nauyin da ke sauka daga sama ya ɓace. Ciwukan sarkin sarki suka ɓace, ta ƙara dawowa sabuwa kyar kamar yadda take. Bihanzin ya kalli Tasu'a, sannan ya juyo kan shugaban makarantar Babila wanda ke gefe. Sannan kuma ya ɗaga kai sama ya yi murmushi zuwa doron ƙasa ta farko, murmushi mai cike da izgili da nuna isa. Bai ce komai ba, amma kuma ya yi wa sarkin sarki inkiya da ido cewa lokacin tafiya ya yi. Su biyun suka kalli juna, sannan kuma suka ƙara yi wa wata juna wata magana ɓoyayya, sannan suka ɓace ba tare da sun ce wa kowa komai ba. Kai ka ce ma ba su taɓa zuwa makaranta ba. Ɓangaren Tasu'a su ma ba su ce wa kowa komai ba, kawai ɓacewa suka yi. Shi kuma shugaban makarantar Babila shi ma ya ɗan kalli ɗaliban, ya kalli malamansa, ya tabbatar ba wanda yake cikin wani yanayi, sai ya ɓace. Idan muka koma cikin gasar kuma, Arman na zaune, hannunsa guda ɗaya ya ɓace ɓat, babu shi babu alamunsa. A wannan lokaci za ka iya cewa Ahmad ya koma mai hannu ɗaya. Sarkin sarki ta tarwatsa masa hannunsa na dama tun daga kafaɗa har zuwa ƙasa. A lokacin da yake ƙoƙarin tsayar da jinin, Hassanu ya yi amfani da damar ya tsere zuwa mataki na biyar inda Ƙaizadis Sa'ai Ururu yake. Har yanzu Ƙaizadi na zaune yana jira, ko buɗe ido ya kalli Hassanu bai yi ba. Hassanu na zuwa bai tsaya wani abu ba, ya wuce kai tsaye zuwa mataki na ƙarshe, mataki na shida, inda ya haɗu da Ikenga. A cikin duniyar Nagrinki kuwa, Elbinul na zaune a tsakiyar wutar, amma kuma wani abin mamaki, mun dai ji mun kuma ga yadda wannan wuta take ruruwa a cikin duniyar Nagrinkin Ahmad. To amma kuma Elbinul a daidai wannan lokaci yana zaune a cikin wannan wuta, amma ko ƙwarzane babu a jikinsa. Elbinul dai ya sha tauri irin taurin da baya gogewa, hasali ma wutar ko kaɗan ba ta damunsa, kai ka ce susa take masa. Abin da kawai yake ɗan damunsa shine nauyi wanda yake hana shi motsi, amma kuma da tuni ma ya fara neman hanyar fita. Bayan Ahmad ya gama gyara kafaɗarsa, ya tashi ya bi matattakala zuwa mataki na biyar inda Ƙaizadi Sa'ai Ururu, babban ɗan sarki Yarima Domaki su Kuyuri Sa'ai Yarima mai jiran gado, yake zaune yana jiransa. Babban tambaya a nan ita ce, me haƙiƙanin dalilin da ya kawo sarkin sarki da kuma Bihanzin wannan gasa kwatsam ba tare da dalili ba? Zai yi wuya mu yadda cewa kawai ba tare da wani dalili ba, kawai kwatsam kawai suka ji kawai bar su zo. Me yasa tun da ba su zo, me yasa sai a daidai wannan lokaci? Shin da gaske sun zo ne domin su ceci Hassanu ko kuma Elbinul? Ko kuma dai akwai wani ɓoyayyen shiri a ƙas? Amsar wannan tambaya tana kwana biyu da suka gabata, tana 'yan awanni guda biyu da suka gabata. Bari mu koma daular Elvis, fadar sarkin sarki. Wata tattaunawa da ta faru tsakanin Bihanzin da kuma Sarkin Sarki. Sarkin Sarki ta dubi Bayanzin ta ce, "Kwana 60? Kana nufin nan da kwana 60 za a kammala komai?" Bayanzin ya gyaɗa kai ya ce, "Na gama lissafa komai tun tsawon shekaru. Nan da kwana 60 za mu mallaki duniya da duk abin da ke cikinta. Abu na farko, ina so na yi miki bayanin sabuwar fasaha ta Laidan. Tana da ɓangarori guda uku. Akwai Laidan gabas, akwai Laidan yamma, akwai Laidan kudu, sannan kuma akwai Laidan arewa. Kowane ɓangare yana ƙarƙashin fanni guda ɗaya daga cikin fannoni huɗu na filin daga, wato tsaro, hari, yanayin izza da kuma sauri." Bari mu ɗan dakatar da wannan tattaunawa wacce ta faru tsakanin waɗannan ma'abota izza guda biyu domin lokaci ya yi, sai dai mu haɗu a karatu na gaba domin jin me ya faru, me kuma dalilin da ya kawo su wannan fafata. Domin dai a zahiri in dai Hassana suka zo ceto, to ba haƙarsu bai cimma ruwa ba, tunda dai gashi nan sun bar shi ba su cece shi ba. Kaga kenan akwai matuƙar yiwuwar cewa akwai wani dalili da ya kawo su wannan gasa. Ku biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai a manta danna mana subscribe kuma danna mana like na wannan bidiyo, sannan kuma idan kuna da wata tambaya ko kuma fatan alheri, a yi shi a cikin comment. Bisalam.